Ina sake faɗa, Aminu J Town ya yi kuskure, amma fa
Na dai ga kwanan nan irin wahalar da muka sha da kafafen yaɗa labarai, har daga Amnesty International.
Rikicin Murja Daurawa ya bankaɗo makircin da ake ƙullawa Hisba. J-Town waye kai da ba za a zage ka ba, cewar Ibrahim Sinana. Labari da ɗumi-ɗuminta shine a halin yanzu rikicin Hisba da Murja ya ɗau ɗumi, domin a halin yanzu dai an ji cewa Daurawa ya bankaɗo makircin da ake ƙullawa Hisba. Sannan kuma wannan sabon jarumin nan, ko kuma mu ce tsohon jarumi mai suna Ibrahim Sinana, ya yi wa Aminu J Town wankin babban bargo, inda ya kira da cewa shi waye da ba za a zage shi ba. Lalle dai Ibrahim Sinana ya yi wannan furuci ne a wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na TikTok, inda yake bayyana cewa lalle bai kamata J-Town ya dinga yi wasu Adam A. Zango irin haka ba. Ibrahim Sinana dai ya bayyana haka ne inda yake nuna cewa J-Town ya daina abin da yake ko kuma su ɗau mataki. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum. Na ƙara dawowa kan magana ta akan Aminu J Town da Horo da Adam A. Zango. Kashi na biyu. Horo, da farko ina ma ta'aziyya na mahaifinka. Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya sada shi da Sayyidina Rasulullahi. Allah ya gafarta mai kurakuransa. Mu ma iyayenmu Allah ya ji kansu, Allah ya haɗa su da Annabi. A Horo, dan Allah dan Annabi, a matsayinka na ɗan uwa ƙanina, dan Allah wannan magana do Allah do Annabi ta shige. Adam A. Zango, na sake dawowa, wannan magana da Allah ta shige. Masoyan Adam A. Zango, wannan sake dawowa, wannan magana do Allah do Annabi a saurara haka da zage-zage. A yi haƙuri, a yi haƙuri. A Aminu, kai ma a matsayinka na ɗan adam ka yi haƙuri, don Allah ku bar wannan maganas. Ya jama'a, mu sani rayuwar da muke ciki rayuwa ce ba ta zagi ba. Rayuwar da muke ciki rayuwa ce ta lissafi da nutsuwa. Ku tsaya ku ga abin da ake so a yi mana. An hana mu arewacin Najeriya, an hana mu noma, an hana mu karatu. To me mutum zai yi a rayuwarsa in bai wannan abin ba? Ƙiri-ƙiri mun zaɓi gwamnatin da take nema ta kassara mu. Mun zaɓi gwamnatin da ƙarara nema take ta kashe arewa gaba ɗaya. Abin ma ku tsaya ku yi tunani, gwamnatin nan ba matan mu take ba, saboda gwamnati ce wacce kawai kanta take so. Billahi yalla zai idan za mu kwana, idan za a kwana a yini muna ihu ana kashe mu, gwamnatin nan ba za ta ce komai ba, sai dai America ta bata dama, saboda karnukan farautan Turawa ne. Ya kamata mu gane. To me ya kamata mu yi? Mu ya kamata mu nemo wa kanmu solution, mu nemo wa kanmu solution da kanmu da kanmu, ba mu tsaya mu dakata wannan gwamnatin ba. Sannan kuma duk wannan zage-zagen da bangarancin nan da muke nuna, mu aje shi a gefe ɗaya. Ni babban farin ciki na da wannan yaro Aminu J Town da yayi wannan abu na kuskure, ya zo ya cire bidiyon, na ji daɗin abin da yayi. Kuma na ji daɗin da har yanzu iya Zango bai ce komai ba. Na ji daɗin wannan maganar. Dan Allah ku kuma masoya, dan Allah ku bar wannan maganar, ku yi haƙuri, mu tsaya mu fuskanci rayuwarmu. Azumi ne yake zuwa, mu tsaya mu nemo wa kanmu solution. In baka da 'ya'ya, ka nemo wa ɗan uwanka solution. In kana da ka tsaya ka nemo wa bayanka solution. Ina daɗa faɗa, ina sake faɗa, Aminu J Town ya yi kuskure, amma fa yana da amfani a cikin society mu na Hausawa. Yana da amfani. Kan mu dubi kuskurensa mu ƙi mai adalci, mu dubi amfaninsa mu shiga cikin lamarin nan. Wallahi ni na dubu amfanin wannan yaro Aminu J Town a cikin society mu na Hausawa, shi yasa har nake magana akan wannan abin da yake yi. A yanzu dai kam a matasa, a yanzu dai kam ni a iya sani na, ba fa cewa ne fa babu ba, amma a iya tunani na, a iya hankali na, ba mu da yaro kamar Aminu J Town. Magana ta gaskiya. Yau ko ni yake, ko da yake ni kaina din ma ya zage ni, tunda ya zage dan yan fim, to ba ruwana da zagin da ya mun. Amma dai magana ta gaskiya, ba mu da kamar J Town yanzu. Wannan zagi na yan fim da waye da waye, daman ba kansa aka fara ba. Mun saba ɗaukar zagi irin wannan, wanda bai kai ba ma ya zage mu. Amma ni proud ɗina da tutiyata, na san sai dai ka zage ni ta social media, ta waya, ban san ka baka san ni ba. Ni dai na san
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine rikicin Murja har yanzu bai ƙare ba, domin kuwa an ji cewa Malam Ibrahim Daurawa ya bankaɗo makircin da ake kullawa Hisba. A safiyar jiya dai muka tashi da labarin cewa lalle Hisba suna aiki don Allah, sannan kuma wasu ɓata gari na ƙoƙarin daƙushe wannan aiki. Lalle Malam Ibrahim Daurawa a wata tattaunawa da suka gudanar da sauran malamai ya bayyana cewa akwai makirce-makirce da ƙulle-ƙullen da ake wa Hisba, amma kuma Allah ya ba su daman sun cewa. Lalle Malam Ibrahim Daurawa ya yi namijin ƙoƙari, domin kuwa abun har ta je ƙasashen duniya kan wai Hisba na ƙuntatawa mata, ba sa barin su su yi abun da ransu yake so, musamman ma a jihar Kano. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon za ku ji daga bakin Malam Ibrahim Daurawa, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Dai ga kwanan nan irin wahalar da muka sha da kafafen yaɗa labarai, har daga Amnesty International sai da aka rubuto mana takarda cewa muna wulaƙanta mata a Hisba. Saboda haka an tura wa ƙasar Faransa, an tura Majalisar Ɗinkin Duniya. Wanda zai tura abin sai ya bugo min waya daga wata ƙasa, ya ce ga rahoton da aka rubuto daga ƙasar ku, ana cewa kun hana mutane su sakata su wala. Muka ce ba mu hana kowa ya sakata wala ba, mun hana wulaƙanta addini ne da karya doka. Wallahi ya ce min ya canza rahoton, yanzu ya rubuta musu cewa Hizba doka ce ta kafa ta, kuma Hizba ba ta da kurkuku, ba ta da ɗan sanda, ba ta ɗaura kowa. In ta kama mutum kotu take kai shi. Duk wanda ka gani a kurkuku alkali ne ya ɗaure shi, ba Hizba ba. Hizba dokar da ka karya za ta kama ta je ta karanta wa alkali wane ya karya doka kaza. Ita kuma hukuma in ta gamsu da hujjojin Hizba sai ta kai mutum kurkuku, in bata gamsu ba sai ta sake shi. To da aka ya canza rahoton, ya ce komai is in order, ya rubuta musu. To kaga amfanin kafafen yaɗa labarai kenan. Kuma ta Sunna TV ya san shi mutumin da yake aiki da Amnesty International din, shi ne shugaban su na nan West Africa baki da yace yana ganin program din a Sunna TV. So da yaji an faɗi wannan sai ya nemi waya ta ya bugo domin ya tabbatar da abin da ake faɗa, kuma ne masa bayani, ya gamsu da bayanin. To kaga wannan kadai an tunkuɗe wa musulunci abubuwa da dama, kuma an jawo alkhairi. To da haka sanata, muna roƙon Allah ya ji kan iyayenka, ya musu rahama. Wannan aiki da kai Allah ya karɓa, Allah ya sa maka albarka, Allah ya sa alkhairi. Muna godiya ga Allah kuma muna ƙara maka alkhairi.
In dai dan sunna ne kai, an haife ka da gashi, baka isa ka zo gaba na ka zage ni ba, ban ɗauki mataki ba. To fine and good. Dama wannan makafa an buɗe ta ne ta fari da baki. In ka ga dama ka kyautata wa kanka, ka fito ka ringa abin da Allah zai baka lada. In ka ga dama ka nemi abin da zaka nemo wa kanka wuta. In ka ga dama ka nemi abin da zaka kai kanka aljanna a wannan makafa ta TikTok. Dama haka take, duk yanda kai gani haka take. In ma kai ka fito kana zagin yan fim, to kanka kake zagaye. In ka ce wai dan fim, kai ma dan fim ne, domin yanzu kana sa kyamara kai ma kai abin da kake so ka yi da ita. Ba darakta, kai ne daraktan kanka, kai ne producer kanka, fito kuma ka watsa duniya ta ganka. Kamar wani malami da ya fito, ni ban ma san shi ba, dan Bauchi, ya ce mu duk yan iska ne, da ƴaƴanmu da waye duk yan iska ne. To ka sani mun yadda da kalma la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Mu dai ba kai muke bauta ba, kai wannan malamin da ka iskantar da mu ba kai muke bauta ba, kuma baka da wuta, baka da aljanna. Mu ba za mu iskantar da kai ba. Ka ci albarkacin Qur'ani, ka ci albarkacin Annabi Muhammadu, ba za mu iskantar da kai ba. Amma mu mun san cewa in ka zage mu, kanka ka zaga. Allah ne ya ce ga yanda za mu yi, lokaci yayi mu canja, dole mu canja. Yanzu ga misali, wannan yaron Aminu J Town mawaki ne. A waƙar da yake yi ma, duk a waƙar da yake ma ba ma fitinanne maraji a waƙoƙin da yake yi a duk mawaƙan da ake da su na Hausa. To yau gashi inda Allah ya karkatar da shi. Yau an wayi gari shine mai taimakawa marayu, gajiyayyu, har da malaman. Shi yasa aka ce ka aibata dan wani ba da fa'ida, baka san gobe me zai zama ba. Yanzu gashi lokaci yayi a cikin je Najeriya, arewacin Najeriya kakan matasa masu shekaru irin na Aminu J Town ba masu amfaninsa. Na rantse da Allah, sai dai in bai ga kukanka ba, bai kawo kukanka bai isa gare shi ba, amma in dai ya gani ya ce zai taimaka, kuma sai ya taimaka. To Ubangiji Allah ya sa ya ci gaba da yin haka.
Ubangiji kuma Allah ya daɗa ganar da shi. Ubangiji Allah, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ganar da shi, ya ganar da shi, ya nuna mar hanya mafi a dama mu mun san wannan zage-zage.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa rikicin Murja Daurawa ya bankaɗo makircin da ake kullawa Hisba. Hisba dai yanzu sai dai mu ce alhamdulillah, domin ayyukansu Allah na ta kara komai da komai, inda ɓata gari ke son somo kai domin su ɓata. Kana kun ji cewa J-Town da Malam Ibrahim Sinana, tsohon jarumin Kannywood, ya yi masa raddi kan abun da yake wa Adam A. Zango kan cewa dole za su ɗau mataki. Kafin mu tattara dai, ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.